To madalla abokan aiki, za mu dora daga inda muka tsaya. Baby Nice Asma'u Kano ke tare da ku. Ga kuma bazawara ta Kano. To, idan masu sauraro ba su manta ba a shirin da ya gabata, duk da ban miki lale marhaban ba, barka da shigowa.
Barka dai.
Baki zo da ɗan kulli ba shi ta jaga.
Ban zo da kulli ba.
To, a jiya mutane suna cewa kaga halin ko? A shirin da ya gabata mutane na tsaye da suna ce inda kika ce ruwa ya keto, kin ɗaga tukunya kika ce bari ki gwada wannan hanya ki shiga cikin wannan cakwalin. To anan muka tsaya akai da wannan cakwalkwalin.
Ai kawai in ga miki ina shiga cikin wannan cakwalkwalin sai na zame.
Subhanallah.
Ina zamewa sai wannan tukunyar da take kaina.
Na'am. Waya da baro kenan.
Wannan tukunyar da take kaina kawai sai ta yo baya. Da ta baya sai ta daki kan ita bebin da take bayana.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ni kuma gaba ɗaya sai na kifa irin na rubda ciki haka a cikin ruwan. Kawai ni ba ma ta kaina nake ba, don wallahi a lokacin ba ƙaramar faɗuwa na yi ba.
Subhanallah.
Amma na fi tunanin yarinya da take goya a bayana kawai a cikin ruwan na zauna. Na yi maza maza na kunto ta, ina kunto ta na gabata motsi.
Ba ta motsi.
Eh, kawai wannan ruwan na ɗiba na shi ruwa mata a fuskata, shi ruwan da muke ciki a zaune.
Banda wanda yake zubowa.
Kawai su ta kyakyace da wani irin kuka.
Su mata yake
Eh, gaskiya haka na fuskanta.
Kaddara ko ganganci.
Sai da ina ganin ta yi kukan nan na nannaɗe ta haka, na rungume ta, na cire hijabin jikina. Eh, na ɗauki jakata. Dan ni a lokacin ma ban bi ta kan tukunyar ba gaskiya, ita ma tukunyar ta yi gefe, abincin ya zube, sai irin sauran haka wanda ya fara riƙe jikin tukunyar shine yayi saura.
Ta.
In gaya miki, na ɗauka, na ɗauki tarkace na rungume yarinya kawai, daga nan na fara gudu.
Kika bar tukunya
nake a na ɗauka. Nake ta gudu in ga dai na je gida.
Na to ai yake kin yarinya karama ki zinda mata a tukunyan ba.
Ko ba sannan ta ɗan fara girma haka. Sannan ta ɗan fara yarinya, ya za a aiwa za ta shiga tukunya ba.
girma
Amma fa yarinya wallahi karama ce
tunda mafaka ake neman mata.
Lokacin fa da muka zo gida zaman wankanta, Allah kishe mama na in tai mata wanka akwai ranar da sai da ta sa mata riga 10. A sa wannan, a sa wannan, a sa wannan, saboda wai a sa mata ɗan yi daɗin ɗauka a hannu. Mama na kwan za ta goya ta sai an ninka fallan zani a sa daga nan side ɗin. Daga nan ma a sa wani, sannan a sa ta fa a tsakiya a goya ta. Ƴan mitsitsiya ce ita, amma kuma ba bakwai ni bace. Na gaya miki wata 8. Eh, kuma da ke tun da aka samu cikin ta ba a yi lafiya ba. To ita ma kuma ashe haka take ba ta da lafiya. Wallahi in gaya miki daga nan muka je gida, da na ga in ƙara sama gida kaman aiki ne, sai na shiga zauren wata makociyar mu, gida uku ne a tsakanin mu, to a nan ruwan ya ɗan tsagaita haka. Sai na ƙarasa na shiga gida, ina shiga na gode wa Allah ba kowa a tsakar gida, sai na yi maza na buɗe ɗaki na shige cikin ɗaki. Eh, na shiga cikin ɗaki, ina shiga na fara ciccire mata kayan jikinta, dama ko yaushe da kayan sanyi a jikinta, ga kayan sanyi sun jiƙe. Ai kin ga sai abin da hali. To wallahi yarinya na a ranar ba mu kwana lafiya ba, dan ni dai ban yi bacci ba.
Kaddara ko ganganci.
Kuka.
Wallahi ba ta kuka. Ita ba ta da rigima haka, amma me numfashinta sai da taimako. Wallahi baki ga kirjinta ba yanda yake yi, gaba ɗaya na ɗaga hankali na an gaya miki. Haka dai muka samu muka yi ta sintirin asibiti, da muka je likitan yayi ta magana me ya faru, waye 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 kaza da kaza, sai na gaya mai na ce na fito ina ɗan aiki haka sai ruwa ya sako kafin in shiga gida. Ban gaya mai ba gaskiya. Kafin in shiga gida, saboda shi ne ya min CS ɗinta, ya ɗauke ni kaman 'yar uwa haka ya ɗauke ni, tun da ya ɗan samu labarin wani abu daga cikin yanayin aure na. Sai na ce ga abin da ya faru, ruwa ne ya taɓa ta yi ta mun faɗa garin yaya waye waye waye, ya rubuta mana magani. Ya ce a je a siyo. Ya ce in zauna ma a gurin shi ya je ya kawo maganin. Da ya fita ya je tambayan magani aka ce mai 4,000 da wani abu. Sai ya dawo sai ya ce mai ai ya je bai samu ba, sai ya ce to ya bada kuɗin akwai wanda zai aika ya je ya siyo magani. Ai wallahi kaza da kaza likita waye waye waye, ya ce ka san Eh, ya ce ka san Allah ba za ta bar nan gurin ba, in kuma kaga ta bar nan gurin to sai dai in gidana zan tafi da ita.
Allah ya fesa ta.
In ka bari kuma na siyo yarinyar ka magani wallahi ƙaryar ka ta ƙare.
In ji
likitan. Ya ce duk inda zaka je ka nemi kuɗi ka siyo wannan yarinyar magani, dan a yau in bata sha maganin nan ba komai zai iya faruwa da ita, kana ganin numfashinta, dan da muka je ma sun sa mata oxygen.
To.
Ya ce kaga abin da yake faruwa da ita, kuma yarinya na in ta mutu wallahi ni sai na tsaya uwata, dan ba za ta ƙyale ka ba, ai haƙƙinka ne. Waye waye. To dan ma ban gaya masa me ya faru ba, da na gaya mai na tafi karɓo abinci ne a wani gida ruwa ya kama mu, da ban san me zai faru ba. Kawai dai sai na saka ya in gaya miki nan ya tafi, ban sanya akai ba, ya je ya dawo da magunguna. Shine ya ce to kayi belinta. Sai muka kama hanya muka tafi. Cikin hukuncin Ubangiji na babbata magani sai ta samu lafiya. Daga nan kawai sai wata rigima ta taso.
To.
Sai sana'arsa ba labari. Kin ga ko me zaka in baka shimfiɗa gaskiya ba za ka taɓa ci gaba ba a cikin rayuwarka.
Haka ne.
In ma ka ci gaba na mai haƙa rijiya ne. Kawai in gaya miki sana'ar da yake mutane sai suka fara gudun shi.
Ita sana'ar gyare-gyare.
Sana'ar da na gaya miki yana yi, eh. Saboda in ya faɗa ya ce zai yi aiki kaza, to ba zai yi wannan aikin ba, kai kuma kaka an maka, kin ga gobe ba za ka dawo ba in ka ga bai yi aminci Yawwa.
An yi ba daidai ba amma.
To in gaya miki sai ya fara tunanin canja shawara.
To.
Ta cewa zai canja sana'a. Da ya tafi garin su ya je wajen mijin yaye shi. Shi kuma mijin yaye tashi yayi ritaya haka, ya siyi su motoci, to sun zo sun daina aiki, an dawo da su an ajiye. Sai ya gaya mai ya ce a cikin wannan motocin ya bashi guda ɗaya. Idan ya bashi guda ɗaya zai je ya nemi kuɗi ya gyara ta, in ta tashi za a ringa aiki da ita. A cire kuɗin gyaran da aka kashe mata.
Ya ce.
Eh, sannan sai ya fara kawo masa balance. Suka yi komai da yarjejeniya in gaya miki. Aka ce haka za a yi, ya je ya ɗauki mota, aka je aka janyo motar nan aka kai ta can garin da miki. Ya zo ya kawo mota ba shi da kuɗin gyara.
Ta.
Sai ya same ni, wance na ce na'am, ki sai da kayan ɗakin nan naki ki bani kuɗin.
Kaddara ko ganganci.
To.
In je in gyara motar nan, idan motar nan ta tashi ni na miki alƙawarin zan sai miki kayan ɗaki waɗanda suka fi naki.
Ina uwar gidansa ba ta da kayan ɗaki?
Ba ta da shi.
Ta.
Sai na ce mai ka san Allah? Ya ce. Na ce wallahi daga Allah ba wani.
Ta.
Na ce in ka gana sai da kayan ɗakin nan, to wallahi ka tabbatar in na siyar mahaifiyata zan ba kuɗin.
Kuɗin.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Na ce amma wallahi an yi an gama. Na ce saboda ba abin da ban saida ba. Kin ga yarinya nan da na haifa da aka yi min CS, da na zo gida yan uwan mama na haka da aka yi min irin su ɗinke ɗinke, wani an kawo min ba ɗinki tara man zannuwa. Wallahi in ya fita ya je ya dawo zuwa zai ya zauna ya ce bai samu ko naira ba. Haka zan ɗauka in bashi in ce je ka siyar turmin atamfa. Kin ga da na ga sun ƙare sai na koma sai da su plate.
To.
In sai da food plate.
Ana sai da tsada siya.
Duk in na bashi ya san inda zai je ya kai su ya saida.
Shi ne dillali kenan.
Wallahi ya sani ina yake kai su, Allah masani. In na ce ni ban san inda zan kai ba, sai ya ce shi ya sani.
Shi ya sani.
Eh, haka zai karɓa ya tafi ya je ya saida, kuma in ya siyar in Allah ya da sai dai in gan shi da ledar sa biyu.
To.
Gatawa zai zo ya kawo min kayan girki na na ranar, sannan ya tafi ya je ya kai wa uwar gidan shi.
Ita ma.
Kuma kin san Allah, duk abin da take min ban taba daga kai ba na ce wai in goranta mata in ce wai yau kaya na aka saida aka baki abincin da kika cike da ƴaƴanki ko a kani. Dai abin da nake kallo shi mijin nan da nake yi dan shi ai ya san ina masa. Kawai shi ne. Na ce to an yi an gama. Na ce wallahi in ka ga na sai da kayan nan to mahaifiyata zan ba kuɗin. Na ce kai tunda ma ka ambata a sai da kaya, na ce waya zan mata ta zo kawai a kunce sa ajiye wa kanwata tunda ina da budurwar kanwa. Kuma yanzu ba mahaifi ne da mu ba, in an tashi kawai a yi mata amfani da su. Muna gama haka da shi, na ce mai zan je unguwa, ya mun banza ya ƙyale ni, yana fita ni ma na rufe ɗaki na tafi gidan wannan mamantawa.
To.
Na ce kin ji abin da yake faruwa tun da ya ambata a sai da kayan nan. Wallahi kin san halinsa. Na ce me mafita? Kawai sai ta kira mijinta a waya, yana zuwa sai ta gaya mai. Sai ya kira shi a waya, yana kiran shi a waya ya zo. Ya ce ka san Allah, muddin aka sai da kayan yarinyar nan duk abin da ya biyo baya ba abin da ya dame ni. Ya dai mai faɗan da zai masa, ya ce ka je can ka nemi kuɗinka ka gyara motarka, amma kar ka sake ka sa abun mace a ciki. Waye waye mai faɗa, ya ce to shikenan. Daga baya an ɗan ɗauki dogon lokaci sai ya zo ya same shi. Sai ya ce mai shi motarsa ta lalace, shi mijin babattawa. Motar shi ta lalace, me zai hana ya sai da wannan motar tashi ya kawo kuɗin su gyara wannan motar. In suka gyara sai su ringa aiki tare, a cire mai kuɗin gyaran kuɗin motarsa da ya siyar, sannan kuma sai a ci gaba da ba mai mota balance. Aka sai da mota wajen kuɗi da yawa. Aka je aka siyo kayan gyara aka zuba wannan motar.
Ita ɗaya motar.
Da farko ma shi mijin babar tawa cewa Allah ya kiyaye, ya ce kai ɗin ɗan gangan zan sai da abin da nake takama da shi in baka kuɗi na ka zo ka gudu ma in neme ka in rasa.
Ta.
Waye waye haka ya gaggaya mai.
Ai wallahi in taƙaice miki magana, daga baya wani tudu wani gangare, kawai sai ji muka shi wannan mijin baiwa Allah ya zo ya ce mata ai zai sai da mota zai ba wa na kuɗi.
Subhanallah.
Ta ce garin yaya eman, ta ce saboda me zaka yaka kai fa ka ce ba za ka yi ba, ya ce zai yi. Ya ce zan sai da mota in bashi, ai mota in ta tashi za a samu alheri da ita, waye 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 waye. A lokacin dama da na ce za a sai da kayana, ya ce mutukar ita wannan maman tawa ta ji zan sai da kaya to ta gaya mai, shi kuma zai kira mama na a waya ya ce lalle ta aiko a zo a kwashe wannan kaya, in ji shi wannan mutumin. Ai kawai sai muka ji rana tsaka ya zo ya ce zai sai da kaya. Shikenan daga baya sai shi mijin na ya ƙara tuntuɓa min in sai da kaya na in bashi kuɗin.
A
sai na karo na biyu. Sai na zo da ita maman nan tawo magana. Sai na ce mata kin ji abin da ya ce. Sai ta ce to, sai ta samu mijinta sai ta gaya mai, sai mijinta ya ce ai ba komai.
Taɓi ta asira
ai ba komai, a sai da kaya in dai kuɗin motarsa sun makale to kuɗin kayan ɗaki na za su makale. Idan kuma kuɗin motarsa sun fita to kuɗin kayan ɗaki na za su fita.
Taɓi jan. Shi yayi ta sake ba.
Eh, shikenan in gaya miki. Da ta gaya min haka, kin ji abin da babanki ya ce. Na ce to Allah ya sa haka ce tafi alkhairi.
Kika yadda.
Eh, sai na ce to ni yanzu bakin ciki na ɗaya, Allah ya kawo wani garin nan ba ni da kayan ɗaki. Dan in aka je da mahaifiyata magana nan na san abin ba zai mata daɗi ba. Sai suka ba da shawarar za a yi shiru da magana ba wanda zai san tunda ina nesa. Ba zuwa waje na ake ba gaskiya sai da dalili.
Sai dalili.
Eh, tunda ina nesa kawai yanzu ana fara aiki ni za a fara sallama kuɗin kayan ɗaki na a siyo min wasu irin nawa exactly a sa min. In ya so shi sai a biya shi kuɗin motarsa sannan a fara kaiwa mai mota balance. Kin gane?
Duk a cikin wannan.
Duk a cikin mota guda ɗaya.
Ga waccan motar da aka yi ƙurarta a baya.
Ita aiko wallahi in gaya miki haka akai. Aka sai da ita wannan maman tawa, ita ta nemo masu siyan kaya. Aka zo aka sai da kaya, aka cake kuɗi cas, aka bashi kuɗi.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Abin da kawai aka biyo masu kaya 10,000, naira 90,000 aka bashi.
Aka bashi.
Eh, dan a lokacin ma nake cewa ni ba zan sai da kaya ba 100,000, kaya me suka da za a ce za a aikin gane matsuwa aka yi waye waye yadda ya tsatsara na tsaru.
To kin da kenan ba katifa ba komai kenan.
Eh, ba komai in gaya a'a da na zo gida na haifi wannan yarinya ta da aka yi min operation. Ai da za mu koma an sai min katifa.
To sai zama katifa ce
an sai min katifa a gidanmu banda ita aka siya. An sai mama na ta sai min katifa da ita na koma a wannan lokacin. Ta ce in dai akan katifa nake tashin hankali har ina nema in rasa kaina ko in jefa kaina a cikin wani hali, ta ce ga katifa na in tafi da ita. To kin ga ai na samu katifa, sai aka zo aka sai da kayan ɗaki.
Sai katifa.
Sai da kayan ɗaki ya siyo min irin falankin nan haka da ake ɗora gado a kai. Sai na ɗora katifa ta a kai shi. Kayana kuma na sawa da kayan yarinya ta dai muka samu guri muka zuzzuba su, wasu na zuba a cikin akwatuna na, wasu na samu irin bambon ruwa haka ƙarami wanda ake yi sai na zuba a ciki, ba wanda nake zuba ruwa a ciki ba. Sai na zuba wasu a ciki. To a haka rayuwa ta yi ta tafiya. Mota za ta tashi yau, ba za ta tashi ba, za ta tashi yau.
Da kuɗin waccan.
Ga kuɗin waccan mota an zuba mata, ga kuɗi na an zuba mata.
Duk mota ba ta tashi ba.
Wallahi mota ba ta tashi ba. Da farko sai ya gaya min ya ce da kanshi zai yi aikin. Na ce wannan aikin ba aikin ka ba ne, tunda ba irin wannan mota kake ba.
gyara
Ka nemi wanda zai maka aiki, tunda ka cire wannan kuɗin da zaka biya ma'aikaci ba zai zama wahala ba. Ka nemo wanda zai maka aiki motar nan ta tashi, ni dai ka rufa man asiri. Kar ka zo ka jefa na a uku, dan ban san da wani ido zan kalli mama na ba wallahi idan ta samu labarin na sai da Ni dama tashin hankali na maman mu a lokacin.
kaya sun tashi.
Kawai in gaya miki wannan bawan Allah mijin ita maman tawa da ya ga mota ta ki tashi sai ya hura wuta. Ya ce wallahi wallahi sai dai a sai da mota a bashi kuɗin shi. Asali abin da ya faru labari muka jiyo. Ni ce abokin shi ya same ni ya gaya min. Wance na ce na'am, wallahi na ga wane ya ɗibi dillalai daga cikin garin nan an tafi da mutane sun je za su siyi wannan mota.
Waccan ita motar da ya karɓo ta gurin
ya karɓo a gurin mijin 'yar uwarsa.
Zai saida ta.
Za a sai da wannan motar duk yanda kika san zaki wallahi ki kafa idonki a kai ana saida ya baki kuɗin ki.
In ji abokinsa.
In ji abokin.
To ya san kun yi waccan daman.
Ai ya san ai ba ya abin a ɓoye ba. Sai da aka sa shaidu ita wannan maman tawa mijin maman tawa aminansa guda biyu na ɓangarensa da ita kuma matar abokin mijin na saboda ita ce babba aminiya ta a garin. Duk sai da aka yi a gaban kowa an bashi kuɗi zai biya.
Ai kuwa in gaya miki, wallahi da ya gaya min haka, a ranar ban bari sai gobe ba, nayi maza maza na ɗau hijabi na, na bar 'yata ma a gida, na tafi gidan ita wannan mamanta, saboda ba ni da waya. An daina ma sai mun waya, dan wallahi in aka sai mun waya sai ya sai da ita. Daga ya ga ba shi da kuɗi zai ce waya ta ai ba ta da amfani, ya A zauna babu kuɗi ga waya.
A kawo ta.
Wallahi in ma na ce a'a, daga baya sai ya ɗauka. Akwai ranar da in gaya miki na manta in ɗan koma baya.
Ta waiwaye adan tafiya ke.
Ya zo ya ce mun bashi da kufucika, na yi kwana ɗaya da wuni ban girki ba. Ranar da na yi wunin ƙarshe na je gidan ita wannan maman tawa, ita ta haɗo min abubuwa na zo na dafa. Da ya zo shi ma har ya ci, in gaya miki, yana zuwa zai yi wanka, an kai mai ruwan wanka, na ce to ai ko ya cire kayan shi ya tafi ya je yi wanka. Ina zuwa ni kuma zan ɗauke kayan daga inda ya cire, kawai sai na ga kuɗi.
Ta.
700 ni ko da nawa ne?
Bayan kun kwana kun wani.
Kuma ya ce min ba shi da ko sisi. Kin san a ina na ga kuɗin? A cikin gidan ta zuge.
A'a. Ta idan lalle maza ga mafaka. Inda ake sa wannan lamarje ko lawurje.
Kawai irin ina ninke kaya.
A nan ya rubu da ya saka kenan.
Eh, ina ninke kayan da ya cire, kawai sai na ji kauri.
Laluba kika ke da.
Wallahi ko ɗaya. Kawai na yi haka zan ninke sai na ji kauri, a me wannan? Da kaman zuciyata ta gaya min ba hurumi na ba ne ba. Tunda ba kayana ba ne ba, kawai dai sai na ɗan turo abu, ina turo abu sai na ga kaman kuɗi. Sai na janyo, sai na irga kuɗi, ina irga na ce inna lillahi, na ce wanda ya ce ba shi da kuɗi.
Kwana ɗaya da yini ɗaya ba abinci.
Ba bai ba da abinci ba, sannan kuma wallahi daidai da oman da zan wanki kayan yarinya ta in na cire mata, wallahi sai dai ita wannan mata abokin nashi ta bani.
Taɓi.
Dan dama haka muke, su ma suna shiga yanayi, in suka shiga kawai sai dai ta zo guri na ta karɓa abin da za ta karɓa. To ni ma duk ranar da Allah ya sa muka faɗa wannan yanayin, to ita za ta yi ta jigila da ni. To wallahi in gaya miki, ina janyo kuɗin nan sai naga kuɗi 700, na manta ko nawa ne a sama. Yana ban ɗaki shi kuma, sai na yi maza na fito, sai na ƙwalla mata kira. Sai ta zo, sai na ce kin ga kuɗi na gani a cikin kayan shi? Ta ce kuɗi? Sai ta ce ba ni. Sai ta karɓi kuɗin sai ta shige ɗaki. Na ce me zan ce mai? Ta ce ke kika sani. Ta shige ɗaki, ai yana fitowa daga wanka shi ma ya manta. Na ɗauko mai wasu kayan kawai sai ya sa. Yana sa kaya kama hanya ya tafi, yayi nisa. Sai ya kira, dama ya gaya min ya ce wani gari za su je da shi da wani abokinsa. Sai ya kira waya ita wannan makociyar ta, sai ya ce a bani. Aka bani. Sai ya ce a kayan da ya cire in duba da kuɗi. Sai na ce to ya kashe. Sai na duba, na duba irin dai a zuwan na duba. Eh, sai na ce mai ba kuɗi. Da ya sake kira na ce ba kuɗi, ya ce shikenan na yadda su. Na ce da kuɗin waye kai da baka da kuɗi? Sai ya ce wallahi ajiya aka ban.
Kaddara ko ganganci.
Yana cewa ajiya aka bashi, kawai sai wani ban san ko waye ba a cikin motar da ke ba shi kadai ya tafi ba. Kawai sai na ji an kyalkyale da dariya, an ce miya ake yin karin maganan nan, irin dai mutum ya ƙarya a kama shi haka. Sai sauri ya kashe waya, can sai ya sake kira, wane ne ya bani ajiyar kuɗin nan da zan shigo gidanki? Ina ga na yadda su a cikin hanya, a kan hanya, shikenan kawai ya ce min. Ai kwan gaya miki, sai da ya kashe waya sai na ki gaya mata, ta ce wallahi ba za a bashi kuɗin nan ba. Ta ce ai shi yasa na karɓe kuɗin, saboda na sai yana zuwa in ya lallaba ki ɗauka zaki ki bashi. Ta ce shi yasa na karɓe. Ta ce makota da yasa ki kika karɓo omo, kika je kika karɓo magi, yana ci a zai bayar, ki lissafa kuɗin su ki kai musu, sauran ki riƙe a hannunki. Ta ce duk tsiya ma wajen shi za su koma, tunda ko a siyi omo a wanki ko kuma a dafa abincin da za a ci a ci kuma hashi. Ta ce wallahi ko Allah ba zai kama ki ba dan kin riƙe wannan kuɗin.
Kuma biki taɓa gaya mai ba?
A daga baya na gaya mai.
To.
Daga baya na gaya mai, in gaya miki shine fa muka ci wannan kuɗin. Da aka gaya min, aka ce zai sai da motar nan, naje na gaya musu, shikenan sai wannan baban na sai ya hura wuta, ya ce wallahi sai dai a sai da mota. Ya ce wallahi sai dai a sai da mota a bashi kuɗin shi. Ya ce wannan motar ba tashi za ta yi ba, kawai a sai da mota a bashi kuɗin shi. Wannan abokin nashi da ya gaya min, sai na ce dan Allah ya taimaka ya je ya gano mana motar nan me yake tafiya a kanta. Kawai sai ya je. Da ya je sai ya tattara duk wani abu mai muhimmanci da aka sa manyan kuɗi aka zo aka siya a garin nan aka sa wannan motar. Da ɗaya da biyu, wallahi azum ya cire wannan kayan ya saida.
Tarƙa shi. Wato fanko ce dai kawai.
Eh, fanko ce, daidai da batir ɗin motar ya cire shi ya saida shi. Kuma wallahi ki rasa inda kuɗin sa yake tafiya. Kin ga ke baki ci ba a cikin gida, hasali ma naki shi ake hari. Dan ni sai da na kai ta kai ta ka daga kowane ɓangare an daina taimaka min, ni da kaina ma an aka taimaka min da in karɓa gwara in bawa mahaifiyata. In ce gwara ita ta ci da ƴan uwana, saboda in na bashi ma aikin banza ne.
Wallahi in gaya miki, ya zo ya bani labari, ya ce gashi gashi, ni kuma na samu wannan baban nawa na gaya mai, na ce mai kaji kaji abin da yake faruwa. Aiko ya ƙara hura mai wuta. Daga garin nan aka nemi masu siyan mota, suka zo suka siya gwangwanin mota, suka ja mota suka tafi da ita. Ranar da aka sai da mota sai ya zo ya gaya min, wancan na ce na'am, an sai da mota. Amma wani abu suka bayar a cikin kuɗin mota, sun ce sai na kai musu takardun mota sannan za su cika. A kaso uku sun ba da kaso 1.5. Kaso 1.5 sai na kai musu kuɗin takardun mota, komai da komai da ya shafi mota, sannan za su bayar.
Kuma gashi ba tashi bace.
Ba tashi bace.
Bari ya kai takardu.
Ni kuma a lokacin gaba ɗaya wallahi sai tunani na ya ƙwace. Sai na ga to ai ya kamata in tuna ya za a yi je ya ce wa mai mota ya bashi takardun mota bayan ya riga ya sai da mota. Kuma sai in tuna cewa duk wasu takardu na mota sai da mai motar nan ya bashi, a hannuna ma suke takardun.
Taɓi
Tunda ni ya ba ya ce in ajiye masa da komai da aka kashe na mota, ni zai zo ya samu ɗauko littafi a rubuta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata duba da yanayin lokaci, sai a shiri na gaba. Gare ku abokanan aiki.